Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 35. Murmushi tai tana kallo robar ruwan da ke gabanta, ta ce a ranta, yanzu haka ina da su sama da katan 20 a cikin gida, wanda ya siyo ne kawai saboda ya zama ruwan shana. Doguwar abayar da ke jikinta ta kalla tare da limshe idanu, hawaye suna gangaro mata a karo na babu adadi. Da sauri Kabir ya saka hannunsa ya fara share mata hawayen tare da girgiza mata kai alamar ta bari. Kanta ta sunkuyar da barin kallonsa, sannan hawayen ya ci gaba da mata zuba. Bai gaji ba, ya saka hannunsa tare da tare ruwan hawayen suka sauka kan tafukan hannunsa masu kama da atamfa. Kai ta ɗaga tana kallonsa tare da saurin zare ido. Ta riƙe hannunsa ganin ya kafa bakin tafin hannunsa a baki, ruwan hawayen da ya tara yana zuba a cikin bakinsa. Kin sakar mata hannun yayi har sai da ya tabbatar ya shanye hawayen har da siɗe tafin hannun, sannan ne ya cire yana kallon ta. Ɗaga mata gira yayi alamar ya ganin duk ta firgice dan kawai ya shanye hawayenta. Baki ta buɗa za ta yi magana, ya saurin saka dogon yatsansa ya rufe mata bakin ya ce, "Shh." Sannan ne ya ce, "Ni Kabir, tun ba yau ba na haramta wa kaina ganin zubar hawayenki, sannan na haramta wa kaina ganin bakin cikinki muddin ina raye, Haulat." Wani irin abu ta ji ya tsirga mata tun daga kwakwalwarta har zuwa tafin kafarta. Shi ba shokin ba kuma ba tashin tsigar jiki ba, da jin yanayin yadda ya kira sunanta. Tunda take a rayuwarta ba taɓa jin sunanta ya fita da harafin filla-filla da kuma wani irin salo da ke tayar da tsigar jikinta kamar yadda yake fita a cikin bakin Kabir ba. Tana son shi, tana ƙaunarsa fiye da tunanin mai tunani. Hakika shine rayuwarta kuma shine duniyarta har ma da lahirarta. Bata gama wannan tunanin ba ta ji muryarsa a daidai kunnenta ya ce, "Ji nake kamar na cinye ki, Haulat." Da sauri ta rufe idonta tare da kanne kafaɗarta ta toshe kunnen, tana jin hakika Kabir so yake ya haukata ta da irin wannan tayar mata da tsigar jikin da yake. Da sauri ta riƙe ta miƙe tare da kasa da kanta ta ce, "Ka zo mu tafi yaya, dare zai fara yi, gashi sanyi nake jin." Murmushi yayi tare da zare jaket ɗin jikinsa ya rufa mata akan abayar da ke jikinta ya ce, "Gwara ni na zama ƙanƙara da sanyi ya kama min zuciyata." Ɗan murmushi ita ma ta masa, sannan suka fara tafiya har gaban mota inda Kabir ya fakin suka shiga. Ko da suka dawo gida, a daidai ƙofar gidansu ya sauke ta tare da fito mata da sayayyar da ya mata a Shoprite. Ya miƙo mata tare da kane mata ido ɗaya. Da sauri ta kaura kai gefe ta ce, "Baka da dama, Kabir." Ɗan zaro mata harshe yana kashe ido ya ce, "Sai ma na mallake ki za ki gane babban ƙwaro ne ni." Da sauri ta gaba ta bar shi a wajen tana murmushi har ta shige gidan. Shi ma murmushin yana jin son Haulat na ƙara kwarara a cikin zuciyarsa. Haulatu tana shiga ta ci karo da Inna Halima, wacce fitowarta daga ɗakinta kenan bayan ta daddannawa Murja jiki da tawul wanda ta jiƙa sa da ruwa. Sai da ta shanye tawul ɗin sannan ta kalli Haulat, fuskarta ɗan ɗaure, ta ce, "Sai yanzu?" Sun koyar da kai Haulatu ta ce, "Ki haƙuri idan ranki ya ɓaci, Inna." Girgiza kai Inna Halima ta ce, "Raina bai ɓaci ba, Haulatu, amma idan kika kuma yin irin wannan raina zai ɓaci fiye da yadda kike tsammani. Da haka wuce ki bani waje, ki zo ki alwala, gashi na an kira sallar magariba." Da to Haula ta amsa, sannan ta wuce gwiwa a sage ta shige ɗakin Inna Halima ta ajiye kayanta. Kallon inda Murja ta yi wacce ke lulluɓe tana rawar sanyi tai ta ce a ranta, "Wannan kuma waye? Ba dai ya tare ba ne." Kawai sai ta fita tare da nufar inda Inna Halima ke alwala. Ta ce, "Inna, waye a ɗaki?" Ba tare ta ɗago ta kalle ta ba ta ce, "Murja ce a kwance babu lafiya." Cike da mamaki Haulat ta ce, "Murja kuma, Inna?" Daidai nan Inna ta idar da alwala ta kalle ta ce, "Eh, Murja fa, Haulatu, ke dai alwalar ki baro na ki baro wannan sanyin." Ba tare da Haulatu ta yi magana ba ta saki igiyar shanyar ta riƙe ta ɗauki buta tana mamakin abin da ya shigo da Murja ɗakin Inna Halima, wacce ko ranar da Inna Halima ta dawo cikin gida sai da Murja ta mata rashin kunya har da su zagi. Dan ma ana cikin abin sai ga yamin tare ya shigo. Ai ko a take ya taka wa Murja birki bayan ya faffalla mata mari, dan ba zai ɗauki iskanci ba, tunda ko da Murjar ta girme shi ai wata 3 kawai ta bashi a duniya. Da haka ba ma Murja ba, ko uwarta ce ta ce za ta taka innarsa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Bare ma ba za su soma ba, dan ita kanta innar ya ga da ɗumi-ɗuminta ta dawo cikin gida. Inna Kulu Safa da Marwa kawai take yi a cikin ɗaki tana tunanin halin da Murja ta jefa kanta har da ita ma. Tunda take ba ta tunanin cewar Murja ba ta da hankali ba sai yau. Ta san cewar soyayyar yanzu ba kamar ta da ba ce, tunda ta san yanayin soyayyar ta zamani dole sai da 'yan shafe-shafe da taɓe-taɓen wajajen da za su ɗan samarwa da mutum nutsuwa. Amma wallahi bata taɓa tunanin rashin hankalin Murja har ya kai ta ba wani ɗan iskan kwarto kanta ba. Gashi ta jefa su a masifar da zai yi wuya su wanye lafiya. Hannu ta dunkule ta daki bango, wai ita irin jarumar na. Ai kuwa sai ji kake hannu ya ce mugul, alamar ya daku da yawa.
Da sauri ta sauke hannun tana sakin siririn ihun azaba, tana yarfar da hannu cikin azaba tare da girgiza kai tana, "Duk ke ce kika jawo min Murja, wallahi idan na kare ba zan yafe miki ba, shege yarinya mai bakin uwa." Sai da ta ɗan ɗauki lokaci aka tana jinyar hannunta, sannan ta miƙe a zafafe ta fito tare da nufar ɗakin Inna Halima. A zazzaune suke suna cikin kazar suna cikin a zazzaune suke suna cin kazar da Haulat ta shigo da ita har da Murjar, wacce jikinta ya ɗan yi mata daɗi. Kamar an wullo ta ta faɗo ɗakin ko sallama babu. Ta fara kallon su ɗaya bayan ɗaya. Gaban Murja ne ya faɗi, ta fara yin baya alamar tsorata tana girgiza kai. Su kuwa daga Inna Halima har Haulatu babu wanda ya ɗaga kai ya kalle ta a karo na biyu, suka ci gaba da cin naman su. Cikin azama Inna Kulu ta kan kazar za ta tsallake, Inna Halima ta yi saurin ɗauke ta. Ta yi saurin ɗauke takardar tana kallon Haulatu. Ta ce, "Rufe ta haka don ta ishe ni, kya ci a barki da safe." Da ta Haulatu ta amsa, sannan ta tashi ta ajiye ta, ta kifa mata rariya. Ta dawo kan gadon ta zauna tana cin dan kwaleliyar cinyar da ke hannunta. Cikin ɓacin rai Inna Kulu ta cacumo Murja ta ce, "Tashi mu tafi, tunda nan ba ɗakin uwarki ko na ubanki ba ne." Kuka Murja ta saka tana kallon Inna Halima wacce ba kallon su take ba, amma hankalinta yana tattare da su. Ganin Inna Kulu za ta murɗe wa Murja kai a ɗakinta yasa Inna Halima ta tashi ta ce, "Dakata malama, kar ki soma kisan kai a ɗakin nan. Ke Murja, tashi ki bi ta waje. Idan ma babbaka ki za ta yi da ranki, wannan matsalar ta ce." Murja na kuka da dattirjewa, amma haka Inna Kulu ta ja ta ƙi tare da ta sakeyarta suka yi hanyar waje. Har za su fita Inna Kulu ta kalli naman hannun Haulatu wanda tunda ta shigo kamshin ya dake hancinta. Gashi sai ta ga kamar cinyar hannun Haulatu ma na mata dariya da kiran sunanta. Ai ko bace wata wata ba, ta taka doguwar kafarta baya ta fusgi naman hannun Haulatu ta ce, "Yan bakin ciki kawai." Ta faɗa tana sawa a baki ta limshe ido ta ce, "Allah ka raba mu da mugun hali." Sannan ta zabga wa Murja mari da ɗayan hannunta mai kama da ƙirgi ta ce, "Shige mu je annamimiya munafuka." Da gudu Murja ta fita ta bayanta, sai a sannan ne Inna Halima ta samu damar darawa ta ce, "O ni Halima, Allah ya baki lafiyar ƙwaƙwalwa Kulu, dan lamarinki akwai ayar tambaya." Murja suna shiga ɗakin ta zube gwiwa biyu wajen tare da ɗaga hannu ta aza aka tana cewa, "Dan Allah ina ki yi haƙuri ki min rai, wallahi ba zan ƙara ba, dan Allah kar ki kashe ni." Ba za Inna Kulu ta mata, amma kuma tana tsaye tana gwaguye ƙashin naman hannunta da kuma wuƙa a ɗayan hannun nata wanda da ta zare ta suna shigowa ɗakin. Bata kula Murja ba har sai da ta gama lashe ƙashin nan ta tanɗe shi kamar mayya, sannan ta taune ƙashin tare da haɗiye tuƙar ta kora ruwa. Tana ajiye kofin ruwan ta saka sakata a ɗakin tare da nufar Murja da wuƙar tana nuna mata. Da sauri Murja ta yi baya tana cewa, "Dan Allah inna ta ki yi haƙuri, wallahi na tuba ba zan kuma ba." Inna Kulu bata saurare ta ba, ta saka tsinin wuƙar na ta soka mata a wuya da ƙarfi ta ce, "Muddin kina so na ƙyale ki, sai kin gaya min uban wannan cikin. Idan kuma ba kya so na ƙyale ki, ki ƙi gaya, don wallahi kina min gardama yadda na soka miki wuƙar nan sai dai ki ji na burma miki ita maƙogwaro. Don wallahi da ki tona min asiri gwara na ga mushen gawar ki." Ƙif ƙif ta fara ƙifta idanu tana ta harhaɗa kalaman bakinta wanda take son furtawa, amma ta rasa abin da za ta faɗa. Ƙara sokawa Murja Inna Kulu wuƙar ta har sai da ta karce ta, Murja ta ɗan saki ihu. Cikin kaushi Inna Kulu ke magana ta ce, "Murja, wane ne ya miki ciki?" Shiru Murja ta kasa magana. Ganin hannun Inna Kulu na motsi yasa ta yi saurin cewa, "Likita ne." "Wane likita?" Inna Kulu ta faɗa tana ajiye wuƙar hannunta. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe suna zazzaune a kan tebul suna karyawa. Kabir ya shigo falon yana ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa. Wajen tebul ɗin ya nufa tare da jan kujera ya zauna yana sakarwa abban sa murmushi. Ya ce, "Abba na, ina kwana?" Da lafiya abban ya amsa, sannan ya turo masa plate ɗin gabansa ya ce, "Ci abinci Kabiru." Murmushi Kabiru yana mai ɗaukar cokalin ciki ya fara ci da bismillah ɗauke a bakinsa. Sai da ya loma uku sannan ne ya kalli Hajiya wacce ke faman aika masa rara. Ya ce, "Barka da safiya Hajiya." A taƙaice ta ce masa lafiya tare da ɗauke kai tana jin abincin da ke gabanta tana ci duk ya fita daga ranta. Murmushi Jalila ta yi wa Kabir ta ce, "Ya Kabir, ina kwana?" Shi ma murmushin ya mata ya ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah ƙanwata." Sami da kuwa gimtsewa suka yi suka ƙi koda kallon fuskarsa bare su gaida shi. Shi ma bai damu ba, kawai ya ja kujera ya ce, "Bara na je Abba, na so makara fa." Addu'ar sauka lafiya Abba da Jalila suka yi masa, sannan ne ya wuce yana mai jin daɗi a ransa. Yana fita Abba ya kalli su Hamida tare da cewa, "Ban gargaɗe ku akan rashin gaishe da Kabir da kuke yi ba?" Da sauri Aisha ta ce, "Abba fa, ko ban gaida shi baya amsa." Hannu Abba ya buɗe tare da zuba musu da ƙwaci, "Ungwana kuna, ƙarya kuke yi. Kabiru ku ce Kun gaishe shi ya ƙi amsawa, sai dai idan har yau kuna ɗaukar huɗubar zugar uwarku ne. Hajiya cikin ɓacin rai ta ce, "Eh, ai dama tun da aka taɓa ɗan so kowa ma maƙaryaci ne a wajenka. To wallahi wannan nuna bambancin da kake wa yaranka kuma a gabansu babu abin da zai ƙara musu sai tsanar wancan munafikin yaron." Alhaji kai ya gyaɗa ya ce, "Ke dai Hajiya kullum tashin hankalinki baya ƙarewa. Ke dai burinki kullum a yi tashin hankali a cikin gidan nan. Ai sai ki yi kuma Kabiru dai da sashen muruci ne akan dutse, kuma duk taurin halinki ba za ki iya tsige shi ba." Hajiya ya ce magana, Alhaji ya saurin tashi ya ce, "Ban da lokacin shashancin ki kuma." Jalila dariya ta saka ganin Alhajin wai har da harara Hajiya da yi mata tsaki kamar wata mace. Cokali Hajiya ta wurga wa Jalila da ke saurin ta tashi, ta ce, "Shegiya munafuka, wata rana sai kin janyo abin da zan tsine miki albarka." Hamida tsaki ta ja ta ce, "Ni fa Hajiya na bala'in damuwa na ga yaya Kabiru yayi auren nan ya bar gidan nan, ko zuciyoyinmu za su huta da kuncin ganinsa." Aisha tsaki ta gami da tashi ta ce, "In dai lamarin Kabiru ne, ai kamar maye haka yake. Wallahi na san ko da yayi auren nan ba zai fasa zuwa cikin gidan nan ba. Ko kin manta har ikirari yake wannan ɗan gidansa ne." Hajiya tsaki ta ja hari da dariya tana wulla dankali da a bakinta ta ce, "Ku kwantar da hankalinku yarana, ai wallahi muddin Kabiru ya saka kafa ya bar cikin gidan nan to ba zai ƙara sako kafarsa da nufin zuwa ba. Ku dai ku kwantar da hankalinku, ni na san shirin da nake yi a kansa." Baba tunda Alhaji da wakilansa suka je har gidansa domin nema Kabir auren Haulat, zuciyarsa take cike da farin ciki. Ba ma da Alhajin ya sanar da Baba cewar Kabiru ɗansa ne na cikinsa, sai murnarsa ta kuma ƙaruwa da wannan babban kamun da suka yi. Alhaji babban mutum ne wanda kaf Kano, ko ya ce kaf Najeriya da wasu sassa na ƙasashen duniya sunansa ya zazzaga. Gyara zama Baba ya sannan ya ce, "Hakika na ji daɗin wannan al'amarin Alhaji, kuma ni a zatona ai Kabirun ba wani ba ne kamar yadda muka san shi a mai gadi a da." Alhaji duk da zuciyarsa ta buga da jin kalaman Baba, amma hakan bai hana shi bayyanar da murmushin da ke kan fuskarsa ba. Ya ce, "Kabiru ɗana ne Malam Sule, kuma wannan tarihin na da ne wanda ya faru saboda wasu al'amura wanda tuna su ma babu wata amfani a ciki." Baba washe baki ya kuma yi tare da kallon amininsa Malam Hamza ya ce, "To Malam Hamza, wannan al'amarin naka ne tunda maganar ‘yarka Haulatu ake." Malam Hamza ɗan murmushi shi ma a karo na biyu ya ce, "Gaskiya ne Alhaji, mun ji daɗi da wannan yabawa da kuka yi da ‘yarmu, har maganar aure gashi ta shigo ciki. To muna godiya ga Allah, kuma a matsayina na uba a wajen Haulatu na ba wa ɗanka Kabir aurenta insha Allah." Da sauri Alhaji Isiyaku Amina Alhaji ya ce, "To madalla, mun gode da wannan kyauta kuma mun karɓa. Allah ya nuna mana lokacin. Sannan game da maganar aure, shi dai yaro ya ce nan kusa yake son wannan auren, da haka baya son ya wuce sati 2. Duba da hakan ya sa muka amince masa, muka karɓi hanzarinsa. Da haka mu ma mun sa ranar ɗaurin auren nan da sati 2 masu zuwa da yardar Allah." Baba kallon Malam Hamza ya tare da cire hula ya sharce gumin da ke tsiyayo masa ya ce, "To a gaskiyar magana Alhaji akwai wani hanzari ba gudu ba. Ni dai da farko talaka ne mai godiyar Allah, amma a gaskiya wannan auren ya yi kusa, don wallahi a yanzu bani da wani ajiyayyen kadara kuma ban ba wani ajiya ba bare na kada na yi hidimar aure. Sannan da ina so ne na haɗa auren ita Haulatin da na 'yan uwanta mata biyu. Kaga ai hidimar da akwai yawa. Shine da na ce me zai hana a bawa shi Kabirin haƙuri in ya so a bar hidimar auren nan da shekara guda. Kaga kan nan insha Allah ina da yaƙinin Allah ya rufa mana asiri sai a yi." Alhaji Isiyaku dariya ya ɗanyi tare da kallon Alhaji ya ce, "To a wannan ba matsala ba ce Malam Sule, ai yaranka yaranmu ne, kuma Allah mun tuba mu ke kai tallafi a wajeje da dama ma na auren yara mata balle namu yaran. Dan haka kar ka samu damuwa Malam Sule, ni da kaina ba tare da saka hannun Alhaji ba na karɓi ragamar auren yaranka guda biyan. Daman Haulatu ita tamu ce, wannan auyen mu yake, da haka yaron mu ba zai so ya ji ƙarin nan ba. Saboda haka a taimaka a bar auren a wannan satin, sati 2 da muka ambata." Ba ma baba ba, hatta ya Malam Hamza ruɗewa yayi da jin wannan bayanin. Nan da nan kuwa sai baba ya saka kuka yana musu godiya tare da ɗaukar musu alƙawarin ba su Haulatu halak malak har abada. A take a nan kuwa Alhaji Isiyaku ya fito da rafar kuɗi 'yan dubu dubu har guda 5 ya miƙa wa Malam Hamza ya ce, "To ga dukiyar auren Haulatu wannan kuɗi 500,000, 200,000 kuɗin zance, 300,000 kuɗin sadaki." Kuka baba ya kece da shi tare da baza babbar rigarsa wacce ta ci duniya. Ya ce, "Allah ya ji ƙan, Allah ya ji ƙan ƙanina, hakika ka haifo alheri a cikin duniyar nan. Gashi ashe mu ne za mu kwashi alkhairin Haulatu. Kai jama'a, shi yasa aka ce ɗa da dukiya ba a masa mugunta. Kai tuna ni Sule, wannan kayan nadama da yawa yake a wajena."
Alhaji girgiza kai ya ce, "Kamar kukan nan da wannan maganganun, Malam Sule. Ai ɗa na kowa ne, kuma duk abin da muka yi wa Haulatu ba mu faɗi ba, tunda ta kusan zama ɗaya daga cikinmu kuma 'yar cikinmu." Da wannan maganganun nasu dai taron ya watse, kowa da farin ciki da alfahari fal a ransa. Inna Halima. To masu saurare, a nan.